Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 55. Rana ta yi wunin farin ciki, sai wasa take mai, ta dafa mai indomi ta bashi a baki, ta bashi wannan ta bashi wancan, ƙarshe har ya gaji ya barci, ta kai shi ɗakin ta ta kwanta. Har yamma yana gurinta, gashi ranar Aslam bai dawo da wuri ba. Nan tuntu take ta zuba ido shiru. Wanka ta mashi ita ma ta yi da yamma ta ci kwalliyar ta, bata da kayan yara, don haka ta ce bari ta je ta amso gurin Zi. Ko da ta fito falo ta samu ana knocking, da sauri ta ƙarasa ta buɗe, duk a tunaninta Aslam ne, duk da bata ji dirar motar shi ba. Sai dai ga mamakin ta Zi ta gani a bakin ƙofar. Murmushi suka sakar wa juna, Asma ta ce, "La Anti Zi, dama gurin ki nake shirin zuwa, yanzu na amsar wa my son kaya, sai kuma ga ki shigo daga ciki mana, kin tsaya a waje." Ta faɗa tana kaucewa ta bata hanya. Zi ta ce, "A'a Anti Asma, ba sai na shigo ba. Na ga yamma yayi, nace bari na zo na ɗauke shi. Allah ya sa dai bai miki rigima ba." "Ba wani rigimar da ya yi min, wasan shi ma ya dinga yi. Yaron yana da saurin sabo ai." Ke dai kawai ya yi ma haka. Ni ma na yi mamaki sosai yadda ya aminta da ke lokaci ɗaya. Yaron da ke da shegen ƙiuya tsiya. Murmushi ta yi ta ce, "Ki shigo mana Anti Zi." Zi ta ce, "Kin dai dage, kar mai gidan ya zo ya same ni." Dariya ta kwashe da ta ce, "Ka ji Anti Zi dai. To sai me idan ya ganki a nan ɗin? Ai abin da ya yi kara shi ya yi ciyawa." Zama tai tana ƙarewa falon Asma kallo, masha Allah, komai ya ji. Dan babu abin da nata zai nuna ma wannan ɗin, ita sai take gama kamar wannan ɗin ma ya fi nata tsaruwa. Ruwa da drinks ta gabatar mata sannan ta zo ta zauna. Kankace kwabo fira ya ɓarke a tsakaninsu, kamar wasu waɗanda suka daɗe da sanin juna. Duk rabin firar dai akan Little ne, hankalinsu ya tafi har ba su ji dirar motar Aslam ba, sai ƙarar doorbell suka ji. Gaban Zai ne ya yanke ya faɗi, take ta zazzaro ido waje kamar wata mara gaskiya. Yayin da Asma ta saki wani ƙayataccen murmushi. Miƙewa ta yi da sauri ta nufi ƙofar, fuskar ta ɗauke da maɗaukakin farin ciki. Tana buɗe ƙofar ya shigo, bai ko lura da su ba da Zi ba, ya jawo ta ya rungume. Limshe idanu ya yana sauke ajiyar zuciya. Kici kicin ƙwacewar da ta shiga yi ne ya sa shi saurin buɗe ido jin wani sabon abu yau. Kasancewar shi ke facing cikin falon, hakan ya sa idanun shi suka sauka akan Little. Kafin ya gama tunanin wani abu kuma ya hango Zi zaune ta yi ƙasa da kanta. Sake ta yi tare da haɗe rai, ya yi kicin kicin kamar bai taɓa dariya ba. Duk walwala da annashuwar da ya shigo da shi kan fuskarsa take ta ɓace ɓat. Ita kanta Asma ma sai da ta firgita ganin yadda ya juye lokaci guda. Raba ta ya haye sama abin shi ya bar ta a nan sake da baki. Tunda ta ji dirar motar hankalinta ya bata shine ya dawo. Cike da ɗauki na son ganin kyakkyawar fuskar shi ta ɗago kai tana kallon shi, tana kallon ƙofar, sai dai abin da ta gani ya matuƙar dukar zuciyarta, har sai da ta ji kamar zuciyarta zai zullo ƙasa ya faɗo. Da sauri ta dukar da kanta ta shiga ƙoƙarin komawa da zuciyarta, tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallon ta Asma ta gaskiya ta ji babu daɗi, don ko ita ne ba za ta ji daɗi ba. Duk da dai bai san suna falon ba, kuma ji yadda ya wuce kamar bai ganta ba. Kawai sai ta ji Zi ta bata tausayi. Nufar da ta tana ƙirƙirar murmushi tana magana ta shiga ta mata, amma bata san tana yi ba. Da alama ta yi nisa sosai cikin tunani, sai da ta ce, "Anti Zi." Da ƙarfi sannan ta yi firgit ta ɗago. Ganinta ya sanya ta saki murmushin yaƙi wanda ya fi kuka ciwo, amma bana ciki na ciki. Ta ce, "Kin gani nan? Kin gani? Bakin tsaye da ni, gashi oga ya zo ya tarar da ni, gaskiya na ji kunya, kuma duk laifinki ne." Ta faɗa tana miƙewa da nufin ɗaukar Little su tafi, sai dai ga mamakin su wayan ba yaro ba dalilin shi. Zaro idon da ta yi ne ya sa Asma saurin juyawa. Ita ma abin ya ɗaure mata kai, to ina Little ɗin yake? Abu kamar almara, babu shi a falon, babu alamar shi. Asma ta ce, "Ina zuwa, ko ya bi honi sama ne." Da sauri ta haura ta bar Zi nan gabanta na faɗuwa. Samun shi ta yi zaune a bakin bed, ya rage kayan jikin shi, ya bar dogon wandon suit da singlet, Little na kankame a kirjinsa, ya rungumi yaron kamar zai mai da shi jikinsa. Sauke ajiyar zuciya ta yi ganin yaron a nan. Fitowa ta yi da sauri don ta gaya wa Zi ga ya can gurin Aslam, sai dai ga mamakin ta wayan ta ga falon. Ko shakka babu ta wuce, wannan abu bai mata daɗi ba gaskiya. Zama ta yi na kusan minti 10 tana tunane-tunane. Lamarin Aslam ya mugun ɗaure mata kai. Yana son ɗanta, yana son ɗanta, amma ya ce ita baya son ta, to ko shakka babu wagga batu ƙarya ce. Jiki a sanye ta miƙe ta nufi upstairs. Tun kafin ta tura ƙofar ɗakin ta rinƙa jiyo dariyar shi shi da yaron kamar za su tada ɗakin. Da sauri ta ƙarasa ciki akan gado ta hango su Asma, su Aslam na kwance ya ɗaura Little akan ƙafar shi. Ya ɗaga shi sama yana mashi lilo, shi kuma yana ta kwasar dariya. Ikon Allah, ta ce a ranta, wannan lamarin da ɗauke kai yake. Ƙarasawa ciki ta ya ɗago yana kallon ta, rasa abin cewa ya sa ta ce, "Sannu da dawowa." Sauke Little ya miƙe zaune ya ce mata, Me ya kawo ta fat ɗin nan?" Ta ce, "Kamar yaya?" Hararar wasa ya watsa mata tare da cewa, "Kamar yayo." Dariya ta kwashe da shi ta ce, "Hira ta zo mu yi, ko haramun ne kishiyoyi su yi fira a tare?" Ya ce, "Ba zan hana ki ba, amma wallahi ki bi a hankali. Nan da kike ganin ta haka shalau shalau ba kanwar lasa ba ce." Dariya ya bata wai shalau shalau. Ta kuwa dara sosai tare da cewa, "Kai dai ka sani ko ma ya take, ai dai zaɓin ka ce, kuma sai na gaya mata kin daɗe." Ya faɗa yana miƙewa, "Mu je ni da Allah ki bani abinci na ci. Na kwaso yunwa da gajiyar aiki." Ranar dai a fat ɗinsu Little ya wuni a tsakaninsu, sai ji da shi suke yi suna wasa da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci yaron ya saba da su, ko tunanin su maida mata ɗanta ma ba su yi ba har gurin ƙarfe 9n dare. Asma ce ta yi hankalin cewa ba za mu mayar mata da shi ba, kaga dare yayi kuma ita kaɗai ce a fat ɗinta, na san tana can tana jira. Share ta yi sai da ta sake maimaitawa sannan ya kalli ta ya ce, "A nan zai kwana." Ɓata rai ya miƙe tare da ɗaukar Little suka wuce sama don ma kar ta samu damar yi mai wani magana. Baya jin zai iya rabuwa da yaron ko da na minti ɗaya ne ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Zama ta yi shiru tana tunani. Gaskiya ba su kyauta wa Zee ba idan suka yi haka. To amma ya ta iya? Yanzu yanda ya haɗe ran nan tana magana TV zai zama ƙari. A tsakiyar yaron ya kwana ranar dan tsabar gata. A ɓangaren Zee kuwa hakan bai dame ta ba, sai ma daɗi da ya mata, domin duk wanda ke ƙaunar ɗanka ai masoyinka ne. Ko iya haka suka tsaya wallahi sun nuna mata soyayya. A ɓangare ɗaya kuma abin da ya faru ɗazu yana tsungulinta a rai, sai dai tana dannewa. Duk yadda shaiɗan ya so ya sa ta ga baƙin Asma ta ƙi yarda. Duk yadda zuciya ta hasaso mata sai ta kauce. Ta ɗaukar ma kanta alƙawari tunda Asma bata nuna mata wani mugun hali ba, to kuwa ita ba za ta nuna mata komai ba. Za ta ja ta a jikinta su zama kamar 'yan uwa. Hakan ma wani mataki ne za ta samu kusanci da burin ranta. Washe gari da ƙyar ya tafi aiki, ƙarshe ma cewa zai tafi da yaron. Daga tsallen albarka ce ta hana, don ta san idan har ta kuskura ta bar shi wannan damar so ɗaya ya dinga yi kenan, kuma ba zai mai da hankali kan aikin shi ba. Yana tafiya ta ɗauke shi suka tafi fat ɗin Zee. Dama sun riga sun yi wankan su sun shirya. Da fara'a ta tare su babu alamun damuwa a fuskarta. Bayan sun gaisa Asma ta ce, "Sai kika ji mu shiru jiya ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Ba komai, ai yaro ya koma wajen asalin momin shi ko?" Hakan da ta faɗa ya sa ya ma Asma daɗi, take ita ma ta fara bata labarin yadda Aslam ya karɓi yaron da yadda ya dinga mai har da cewa da zai tafi da shi ofis. Dariya zai ta dinga yi zuciyarta wasai. Asma ta bata wannan labarin ne don ta faranta mata rai kuma ta kwantar mata da hankali. Ai ko dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ranar a fat ɗin Zee ta wani tuni wani irin sabo da shakuwa ya shiga tsakaninsu kamar ba kishiyoyi ba. Tare suka yi girki a nan Asma ta ga bas da kayan abinci sai wanda ta siya, ta kuma ƙudiri aniyar yi wa Aslam magana. Sai gurin ƙarfe 3 rana ta koma shiyarta ta ɗaura ma Aslam girki. Tuwon shinkafa ta yi lafiyayye kuma gaba ɗaya ta girka har da Zee. Ta ko ji daɗi ta amsa tana ta mata godiya. Cikin abin da bai fi sati ɗaya ba sun gama fahimtar juna, duk da kowace zuciyarta cunkushe yake da kishi, musamman ma Zee. Dan ita Asma har yanzu bata san dawan garin ba tunda kullum tana tare da miji. Zee na matuƙar ƙoƙarin dannewa amma fa kullum daren duniya sai ta sha kuka ta gode Allah. Aslam gaba ɗaya ba ta gaban shi, kasancewar yanzu tana yawan zuwa fat ɗin Asma dan tare ma suke haɗa dinner kullum, duk idan ranar ta yi rashin sa'a suka haɗu takan gaishe shi. A dake yake amsa mata kuma kallo ɗaya yake mata babu ƙari. Wannan abin shi yafi komai ƙona mata rai. Ba ta da matsala ko kaɗan da Asma sai wanda ba a rasa ba. Little kam zuwa yanzu ya zama mai uwaye biyu. Yau ya kwana a nan, gobe ya kwana a nan, duk dai inda ya ga dama. Yau ma kamar kullum tare suka gama haɗa dinner. Suna yi suna fira. Asma ce ta fara kawo zancen Aslam cikin firar nasu. Da sauri zai ta kawo da maganar ta canza wata hirar. Asma ta lura sau ɗaya haka sai da yawa haka take mata, da ta ɗauko zancen Aslam za ta doje. Tausayi take bata sosai na yadda Aslam ya wofintar da ita. Sau da yawa takan auna kanta a matsayin Zee ta ga idan ita ake wa haka za ta iya jura kuwa. Duk sanda ta yi wannan tunanin takan jinjina wa Zee da hannu bibbiyu. Bayan sun kammala haɗa mata nata basket ɗin, Asma ce kamar yadda take yi kullum. Ɗauka ce ta tashi don lokacin dawowar Aslam yayi dab. Cikin tsokana ta ce ma Little, "Mu je." Noke kafaɗa ya alamar ba zai bi ta ba. Dariya suka saka mai ta ce, "Dama tsokanar ka nake yi, zaman ka wurin moman ka yaro." Har ta kai ƙofa ya ce, "Mamma." Ta jiyo ya ce, "Kar ki yi kuka yau kin ji?" Kallon juna suka yi da Asma. Asma ta ce, "Kuka kuma?" Murmushin yaƙe ta ta ce, "Shirman Little ne kawai, rabu da shi." Tana gama faɗin haka ta sa kai ta bar fat ɗin. Kuka kuka haka ta yi ta maimaita kalmar. Tabbas yaro baya ƙarya, to me ke saka ta kuka ne? Da sauri ta kalli Little da ke ta wasan shi ta ce, "My boy, mama."
Mamanka tana kuka kace? Ya ce, "I mana momi, kullum sai ta yi kuka da daddare. Ta rinka cewa Allah ya dawo mata da hankalin mijinta. Allah ya sa ya yafe mata. Zuciyarta za ta fashe." Zama ta dabas tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle suna shiga haƙƙin Zai baiwar Allah. Ashe tana cikin damuwa har haka, amma ko a fuska ba taɓa nunawa ba. Ƙila ma tana jin haushinta, ƙila ma ta rinka ganin kamar ita ta hana Aslam dawowa gare ta. Ta san ba abin da ba za ta ayyana ba, tunda dai ita zuciya ai ba ta da ƙashi. Lalle Aslam yau ya dawo za ta same shi su yi magana ta fahimtar juna. Bayan sun yi shirin kwanciya, yana zaune bakin bed yana wasa da Little. Zuwa ta zauna a gefen shi, ta kalli Little ta ce, "My boy." Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Me mamma kake cewa? Me mamanka ke cewa kullum idan tana kuka?" Cike da rashin wayo yaron ya shiga jerowa har da waɗanda bai faɗa ɗazu ba. Kallon kallo suka shiga yi a tsakaninsu, ta ce, "To kaji daga bakin da bai san ƙarya ba." Shiru yayi bai ce mata komai ba, shi karan kanshi ya san abin da yake bai kyautu ba, amma ba wai don wani abu wani manufa yake yin haka ba. Gwada ta yake yi ya ga shin da gaske ta yi hankalin kamar yadda ta sanar ko a'a. Kuma alhamdulillah ya samu gamsuwa sosai da tuban nata. Ya tabbatar ta yi taubatun nasuha kamar yadda ta faɗa, kuma shi ma yana shirin ya koma gare ta, amma shakkar Asma yake yi. Yana so ya koma gare ta ko don fita haƙƙinta, duk da dai har yanzu ba wai yana jin ta a ran shi ba ne kamar yadda yake jin Asma. Sai dai ya bata wani matsayi mai girma a ransa, ko ba komai ta ciri tuta domin ta kawo mashi farin cikin ruhin shi, wato Little. Ganin ya yi shiru ne ya tsaya yana kallon ta alamar ya faɗa tunani, yasa ta ce, "Dan Allah Aslam, duk abin da zaka yanke ya zama adalci. Kada ka dube ni ko wani, Ubangiji zaka duba, ka duba haƙƙinta da ke wuyanka. Tana zaune ne a gidan nan saboda kai, saboda soyayyar take maka. Na san ta yi maka laifi mai girma, kuma alhamdulillah daga baya ta gane kuranta, ta nemi yafiya. Dan Allah da manzansa ka yafe mata haka. Ta ci ko da albarkacin Little ne da ta haifa maka. Ka duba halaccin da ta maka, ta rena maka cikin da ka cire rai da shi a jikinta na tsawon watanni 9. Ta haife shi ba tare da sanin ka ba, ta shayar da shi, ta rene shi, duk baka da matsaniya. Ta kawo shi gare ka a lokacin da kake tsananin buƙatar shi. Anti Zai tana ƙaunar ka ya Aslam, dan Allah ka tashi ka je gare ta, ka share mata hawayenta." Tsira mata idanun yayi yana kallon ta har kai ƙarshen zancen ta. Ganin bai amsa ta ba yasa ta miƙe ta isa gaban shi, ta kama hannun shi ta shiga jan shi da niyyar ta miƙar da shi tsaye. Kasawa ta dan bai bata wannan damar ba, sai ma shi da ya jawo ta ta faɗo jikinsa. Ɗago da kanta ya suna kallon cikin idanun juna. A hankali ya furta, "Ba kya kishi na ko Husna? Kin daina so na ko?" Da sauri ta shiga girgiza mai kai cikin rawar murya ta ce, "Wallahi ina son ka ya Aslam, kuma ina tsananin kishin ka. Sannan nake maka ne yasa nake kwaɗaitar da kai kai adalci a tsakanin matanka, domin bana so ka tashi da shanyayyen rabin jiki ranar gobe." Tana magana hawaye na taran mata a ido kamar kar ya ambaci kishi. Ai sai ta ji hankalinta ya fara tashi. Ƙoƙarin mayar da hawayenta ta shiga don ba ta so ma ta ba su damar da za su zuba, don idan har ta yi haka za ta karya mai zuciya ne har ya kasa tafiya wajen Zee ɗin. Ya ce, "Za ki iya kwana ba tare da ni a gefen ki ba?" Ƙarfin gyaɗa kai kawai ta yi alamar i. Girgiza kai ya ce, "To ni ba na jin zan iya kwana ɗaya ba tare da ke a gefena ba." Da sauri ta ce, "Za ka iya, dole za ka yi, tunda haka Allah ya riga ya rubuto maka a cikin shafin ƙaddarar rayuwarka. Kullum kakan ce min na roƙe ka komi a duniya, idan kana da halin shi zaka min. To yau gashi ina roƙonka dan Allah ka je wajen Aunty Zee, jikina yana bani, tana can tana kukan rashin ka." Sauke ajiyar zuciya ya kafin ya ce, "Zan je gare ta saboda ke da kuma Little, amma ba wai don wani abu ba. Za ta ci darajar ku da kuma darajar su Daddy, sai kuma darajar igiyar aure." Murmushin yaƙe ta saki wanda ya fi kuka ciwo, jin hawaye na shirin ziraro mata. Ya sa ta yi saurin shigewa jikinsa ta ɓoye fuskarta a ƙirjinsa yadda ba zai gane yanayin da take ciki ba. Sun jima a haka, ganin bai da niyyar tashi ya sa ita ta fara zare jikinta, sannan ta kama hannun shi don tayar da shi a karo na biyu. Wannan karon bai hana ba, miƙewa ya jallabiyar shi ta miƙa mishi, ya ɗaura akan ƙananan kayan jikinsa. Riƙo hannun shi ta yi, ya fara jan shi ta fara jan shi jiki a sanyaye ya biyo ta, ji yake kamar ya fasa tafiya. Har bakin ƙofar falo ta rako shi, sake mishi hannu ta coge daga nan kallon ta ya ce, ta sakar mishi murmushi ya ce, "Mu je mana." Ta girgiza kai tare da komawa bakin falon daga ciki ta tsaya. Kallon ta yake ita ma daga bakin ƙofar da take tsaye ta zuba mishi idanu tana kallon shi, fuskar ta ɗauke da murmushin ƙarfin hali. Ta sa hannu ta shiga ɗaga mashi alamar bye bye. Ganin bai tafi ba yasa ta ce, "Ka tafi mana honi." Girgiza kai ya ce, "Ke dai ki fara tafiya." Wanke kafaɗa ta ta ce, "Na ƙi." Ya ce, "Zan dawo fa." Babbar ƙafa ta shiga tare da saka mashi kukan shagwaɓa. Ganin haka yasa ya ce, "To ya isa, na ji, bari na tafi."
Ya faɗa yana juyawa domin tafiya har ya taku biyu ta ce, "Baka ji ba." Ya jiyo ta ce, "Ina son a samo min baby yau don Allah." Gadan-gadan ya nufo ta, ganin haka yasa ta shige da gudu tare da banko ƙofar ta murzaki. Murmushi ya sannan ya juya ya nufi part ɗin Zee, zuciyar shi babu daɗi. Jingina bayanta da jikin ƙofar ta tana sauke wasu irin ajiyar zuciya a jajjere. Duk abin da take yi ƙarfin hali ne kawai, amma zuciyarta jin shi take yi kamar ta yi bindiga. Jiki ba ƙwari ya ƙarasa ƙofar part ɗin Zee, har zai danna doorbell sai kuma ya gwada murɗe handle ɗin ƙofar. Cikin sa'a ƙofar ta buɗe, shiga yayi da sallama ciki-ciki, sai dai ga yadda ya zata ba ta falon. Ga dai komai a kunne har da TV. Bin falon ya shiga yi da kallo, rabon shi da shigowa falon nan har ya manta. Zama yana jiran fitowarta, shiru har yana neman kwashe minti 30. Hakan ya sa ya tashi nufi bedroom ɗinta. Tun kan ya ƙarasa yake ta jiyo sautin kukanta tare da shishsheka mai ƙarfi. Da sauri ya ƙarasa don ji babu daɗi a zuciyar shi. Yana shiga hango ta durƙushe a bakin bed, ta kifa kanta a bed sai kuka take yi, bata san ma ya shigo ba. Cikin wani irin murya mai cike da tsananin tausayawa ya ce, "Zainab." Cak ta tsayar da kukanta kamar an kashe injin. Tabbas ta ji murya kuma ta ji kiran, amma bata gasgata ba. Yana haka yasa ya sake maimaita kiran, "Zainab." A hankali ta fara jiyo da kanta kaɗan kaɗan zuwa inda ta jiyo sautin muryar. Jajayen idanunta da suka rine tsabar kuka ta sauke a cikin nashi. Cike da tsantsar mamaki take kallon shi, yayin da shi kuma yake binta da kallon tsananin tausayi. Fuskar ta gaje-gaje da hawaye. Sai ajiyar zuciya take saukewa, ta kasa ɗauke idanunta a kansa. Shi ma a nashi ɓangaren haka ne. Jiya wani abu na tsungulin shi a zuciya. A hankali ya fara taka sawayen shi yana nufarta. Tsoro ta ji ya lulluɓe ta don bata san da wanne ya zo ba. Sai daga mamakin ta, tsugunnawa ya ɗago ta ya miƙar da ita tsaye tare da bata wani irin kyakkyawar runguma. Jin cewa a jikin Aslam ɗinta ya sa ta ji kamar ba a duniya take ba. Wani irin kuka ne mai masifar ƙarfi ya kubce mata. Cikin kuka ta shiga cewa, "Aslam, ka yafe min. Wallahi ina ƙaunar ka, na tuba, na bi Allah, na bi ka, ka yi haƙuri." Bubbuga bayanta ya shiga yi alamar rarrashi. Ganin ta ƙi yin shiru ya sa ya buɗe baki ya ce, "Ya isa haka my love, ki daina kuka, na yafe maki. Kar ki sake kwatankwacin abubuwan da kika yi a baya. Kin ji?" Gyaɗa kai ta tare da ƙara yin lamo a jikinsa, sai sauke ajiyar zuciya take yi akai-akai. Ganin ta yi shiru ya sa ya ɗago fuskar ta, kallon cikin idanunta idanun juna suka yi. Take ya sakar mata wani irin kyakkyawan murmushi wanda ya sa ta shagala da kallonsa. Ganin haka ya sa ya hura mata iskar bakin shi a fuska cikin raɗa ya ce, "Na canza ne?" Samun kanta ta yi da sakin murmushi ta ce, "Sosai ma. Anty Asma ta iya kiwo." Jin ta ambaci sunanta sai da ya ɗan tsaya ya yi jamu. Gudun kar ta zargi wani abu ya sa ya ce, "Really?" Ta ce, "Mhm." Sai kuma ya saki wani murmushi mai sauti. Jan ta ya suka nufi bed, zaunar da ita ya shi ma ya zauna a gefenta. Ya kamo hannayenta ya riƙe cikin nasa. Zira mata idanu ya yana ƙarewa fuskar ta kallo. Sai yau yake mata cikakken kallo mai sunan kallo. Tun bayan dawowarta gare shi. Tana nan a bebinta, babu abin da ya canza, sai dai ya ga ta ɗan rame mishi kaɗan a ido. Ganin kallon da yake mata yayi yawa ya sa ta ce, "Kana kallon duk yadda na tsofe ko? Soyayyar ka da ɗanka ne suka mai da ni haka." Murmushi ya ce, "Waye ya ce kin tsofe? Ga ki kamar ba ke kika haifi boy ba, sai na ga ma kin ƙara min yarinta sosai, kamar wata F15." Dariya ta kwashe da shi wanda ta daɗe ba ta yi irinsa ba. Tsira mata ido ya yana kallon ta, yana jin wani abu na sukar zuciyar shi game da ita. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mawami ba nake muku fatan alkhairi.